Su gariyo ta'addanci kenan. So har ma akwai wata Ramadan a ɓangaren Tudun Wada da sauransu, taken wannan Ramadan ɗin "No more tarawihi." Ba za su bari a yi tarawihi.
Ba za a yi ibada.
Sai an fara sallah kawai sai su yo kan masallata. Mai gudu ya bar takalma, mai gudu ya bar waya, mai gudu abin nan, sai su yi ta sace-sace. So muka ga ba za a zura ido a haka ba, akwai mutane a bar waɗannan abubuwa suna faruwa a haka ba tare da ayi abin da za a yi, Allah zai iya tambayan mu. So muka yi ƙoƙari muka samu waɗannan matasa manyan su, muka tattauna da su, kuma suka ba mu haɗin kai, suka ba mu sunaye wasu wanda za mu nema, wanda idan muka nemi su, in Allah yadda za a samu sauƙi. Wasu ba sa ma Kaduna, sun gudu domin 'yan sanda, jami'an tsaro suna neman su, sa'an nan abokan faɗansu ma suna neman su.
Saboda ɓanna.
Saboda ɓannan da suka yi. Shi yasa ba zan manta ba da muka je wajen CP na wannan lokacin, ban so in kira sunansa saboda abin nan, muka ce muna so za mu yi mun shiga wata haraka da za mu karantar da yara 'yan sara suka, 'yan shaye-shaye. Kuma da muka zo muka ga ba za su iya haɗuwa ba ma a aji a anguwa guda saboda gaba da ke nan, shine sulhu da ba sulhu. To mun sulhunta su. Bayan mun ce to kun yi sulhu, yanzu ku zo a yi karatu a aji, sun ce nan ma ba za su iya ba saboda 'yan sanda suna neman su. Abu biyu ne ya bani abin da ya bani tsoro kuma na ga cewa muna cikin damuwa. A daga cikin waɗannan yaran ɗin da muke tare da su, mun samu wani gida a nan cikin garin Kaduna, na ganin 'Yan Tukwane in ba na manta ba, wanda wani yaro daga cikin yaran nan marasa ji ya je ya tsokano wani abu, ya tsokano 'yan abokanansa, ya gudo ya fada a gida, suka biyo shi gidan, suka kashe mamansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Suka kashe ‘ya'ya guda biyu tagwaye 'yan wata 6, ‘ya'yan yarsa ta kawo ziyara wajen mamanta.
Yassa daga wani wuri.
Yassa Daga wani wuri ta zo, aka kashe waɗannan yaran ba su wuce wata 6 ba. Aka kashe ita kakan yaron, shine maman wannan yaron, aka ƙona gidan.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna
saboda irin waɗannan abin nan ɗin. Wannan abun yana daga cikin abun da har yanzu nake gani abun tashin hankali da ta damu hankali akan wannan abu. Yara tagwaye ƙanana, shekara wata 6. To al'ada tana da tasiri a rayuwar al'umma. Akwai ƙabilu da na sani a ƙasashe ko wasu ƙasashe, idan misali aka auri mace, sai aka wannan budurwan ta taɓa saduwa da wani, za a dawo da ita gida. To kowane gida za ta kiyaye budurcin 'ya'yanta. To duk abin da zai samu 'yan mata su zama sun shiga baɗala, gida za su tsoron, saboda ran da miji ya aure ya sadu ya gano ta taɓa saduwa da wani miji, to za a dawo da ita. In ka dawo da ita kuma, ba wanda zai sake aurenta a wannan dangi.
Kuma dangi.
Sannan kuma gidan nan ta samu tabo kenan. To kaga wannan al'ada zai sa a kiyaye wannan mutunci na 'ya'ya mata. Ciki mun samu yara ƙananan ɗan shekara 7, manyan yaran da kuke gani criminal ɗin nan, suna da yara da suke musu security fiye da yadda security suke securing ɗin kansu. Za su sayi ƙaramin waya su samu yaro ɗan shekara 7, 8 zuwa 10, cewa a layinmu in ka ga wani wanda baka sani ba ya fito, maza ka buga mun waya ka gaya mun. Yaro yana wasa da ƙasa, baka sani ba, kun shigo layi za ku je ku kama wani, kawai dama yana sai ya bugo, to ga wasu nan sun shigo suna layin gidan su wani, sai ya balle da gudu. Shi yasa a yi yadda za a yi a kama, sai a rasa ina suke samu wa'annan. Suna nan suna tunanin wa'annan yaran. To wa'annan yaran nan gaba su ne kuma suke zama wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
To duka shi yasa duk abin da muka nuna ma 'yan sanda kenan, in ba a yi maganin wannan abun ba, wa'annan yaran masu tasowa sai sun fi wa'ancan hatsari, domin suna training yara fiye da yadda su aka yi training su.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Shahara Talk Show, wanda tashar Tauraruwar Arewa TV, wato tashar haskaka al'umma, take kawo muku. Sunana Usman S. Muhammad. A daidai wannan lokaci muna tare da babban malami kuma shahararre wanda muke mishi lakabi da Balaraban malami, wato a Sheikh Salihu Muhammad Yakub, wanda yake wato malami ne ko in ce lecturer a cibiyar bincike na shari'ar musulunci wanda ke Jami'ar Ahmadu Bello wanda ke Zaria. Har ila yau shi kuma wato jami'i ne wanda yake lura ko na kwamiti ɗin da ke duba da lura da wato wata wanda yake na ƙasa. Sannan kuma Wato shi ne chairman na At-Taisir Development Foundation, wanda suke kula da tarbiyya da sasanci da kyautata rayuwa da ci gaba na al'umma a wannan ƙasa gaba ɗaya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Malam, muna maka fatan alkhairi, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Shahara Talk Show a tashar tauraruwar Arewa TV.
Barka dai, Malam Usman.
To, masha
Allah. Kai da tawaganka.
To, alhamdulillah Malam, muna godiya. Kamar yadda aka saba, wannan shiri na Shahara Talk Show shiri ne wanda ke duba akan abubuwa wanda ya shafi rayuwa, musamman a ta hanyar tattaunawa da wanda suka shahara ta ɓangaren abin da ya shafi karantarwa ko wasu abun da ya shafi rayuwa, wanda suke masana akan wasu abubuwa wanda ke ko damun al'umma ko kuma wanda za a warware zare da abawa. Malam, zan so ya zama cewa inda da hali za a yi mana bayani ko cikakken bayani akan tarbiyya. So amma duba da yanayin lokaci, zan so ne Malam a ɗauko mana akan yaya matsayin tarbiyya wato a duniya. Misali, in aka ce yanzu tarbiyya, kasancewan yadda abubuwa suka faruwa, za ka ga nan ana yaƙe-yaƙe, nan ana tashin tashina. In aka ce to yaya matsayin tarbiyya gaba ɗaya yanzu a duniya, tarbiyya da addini?
So alhamdulillah, tarbiyya dai ita shine wato tsari na rayuwa na masu tasowa akan abin da ya shafi tunaninsu da hankalinsu da mu'amalansu har da jikinsu, yadda za su zama mutane wanda za su amfani kansu kuma su amfanar da wani ta hanyoyin wato sanin abin da ya kamata su yi ma kansu da su yi ma wani. A dunkule shi ake kira tarbiyya, domin tarbiyya shine fuskantar da mutum akan tsari da ake so ya rayu a kai, kuma wanda yake ingantacce a dunkule. So yanayin yadda duniya take a yanzu, dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, shi Annabi kuma mun san la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Akwai abubuwan da ya ba mu labari, abubuwan da suka gabata tun kafin zuwansa. Akwai kuma abun da ya gaya mana za su faru a nan gaba kafin tashin alkiyama. To wannan yana daga cikin gaskata wato mu'ujiza ta shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya faɗa abu kaza zai faru, sai ga abun ya faru, kamar sai da ya leƙo duniyan nan ya gaya mana. So a dunkule, abubuwa guda biyu su suke wato controlling ɗin, suke sa mutane akan turba wajen aikata daidai. Na farko shine abin da mutane suka yi imani da shi na addini da suke da shi. Misali, idan Musulunci ne, addinin Musulunci, za a gaya masa ga addini ya ce kaza da kyau, kaza ba kyau, ko abin da mutum dai ya yi itikadi a kansa, akan cewa wannan abun, wannan addini da yake bi, akwai abin da yake so, akwai abin da baya so, akwai abin da ya yi alkawari in kai kaza za ka samu lada ko za ka samu wani sakamako mai kyau, in kai kaza kuma za ka samu akasin wannan. To akan wannan ne mutane sai ya ga abin da yake bai kamata ba, sai ya kauce masa, ya ga abin da ya kamata ya yi, ya yi, har ma ya ɗauko kuɗi ya taimaka ma wani saboda yana tunani akwai sakamako da zai samu. Wannan ɓangaren abin da shafi itikadi da addini. Kuma kowane mutum, mutane suna da addini da suke yarda da shi, wanda in ka ga misali lokacin da aka ba mutum wani matsayi, ko za a rantsar da shi ko a kotu, za a tambaye shi abin da ya yi itikadi a kansa, da shi zai rantse. To wannan abun, in shi wannan itikadin in addini ne, musamman addinin Musulunci, to suke controlling ɗin mutane, ya sa su akan tarbiyyansu ya zama daidai. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine al'ada. Al'adu suna da tasiri a wajen fuskantar da mutane su yi zama mutanen kirki, su yi abin da yake da kyau. Za ka ga a da ko kuma a wasu ƙabilu, har yanzu a wasu ƙasashe, za ka ga akwai wasu sana'u da su suke ganin su a wurin su ƙasƙantattun sana'u ne. Duk wanda yake yin wannan sana'a sai ga mutane ba sa son shi, ba sa mu'amala da shi, ba sa ba shi aure. Ba dole ba ne ya zama sana'an ba ta da kyau, amma al'adansu yana nuna musu wannan sana'a ba ta da kyau. To sai su guje ma wannan sana'a. Akwai wasu ɗabi'u wanda za ka ga a ce ɗabi'a a wannan al'adan aka samu wani a wannan gidan da irin wannan ɗabi'a, sai ka ga ba a ba su aure, ba a auro daga wurinsu.
To wannan al'adun za su taimaka su ɗauko mutane su sa su akan turba. Duk wani abun da irin wannan abun da al'ada take kyamata, sai ga ba a yin su saboda girmama wannan al'ada. To idan aka rasa imani akan mutum, bai da wani abun da yake imani ke controlling ɗinsa, bai da kuma wata al'ada da yake girmamawa, to shine sai mutane su zama kowa kawai abin da ake kira hawa, son rai, shi ke tafiyar da shi al'umma. To shi aka samu wannan a duniya a yanzu, babu addini, babu wata al'ada. To sai zama mutane me za su yi? Kana ni na so in zama mai kuɗi. To duk abin da zan yi don in samu kuɗi, ko da akan ran wani, akan jinin wani ne, zai yi shi. Ko kuma ina so in samu mulki, ba da wani addini da zai ce fa to in kai kaza ba kyau, ba da al'ada take cewa kaza ba kyau al'adar mu, in kai kaza zaka zama baya ga dangi. To sai ya zama cewa duk abin da zan yi in samu wannan kuɗin ko in samu wannan mulkin, ko da akan ran wani ko akan mutuncin wani ko akan jinin wani, zan iya yi. To wannan shine a dunkule a duniyance kenan da yasa duniya ta zama yanzu ana kallo ga gaskiya, sai ga an rufe ido. Ga waɗanda ake zalunta, ana gani zaluntansu aka yi, sai a kau da kai a yi, saboda babu wannan addini, babu kuma al'ada da ake girmama, wanda in kai kaza a al'ada da akwai abin da misali ni a yadda na rayu a ɓangaren a Fulani, ni Bafulatani ne. Akwai abubuwa da in aka samu wannan abun a gidan Bafulatani, so a abun aibi ne, sai an musu waƙa ma akan wannan abun aibin da suka yi. Zai zama a tarihi ana nuna su da yatsa akan wannan abun da a ganin mutane wasu ba taka kara ya karya ba, amma al'adun suna girmama wannan abun. To sai ga kowace mutane, kowane gida sun tarbiyyantar da yaransu akan guje ma irin waɗannan ɗabi'u da zai sa dangi su ƙi ka ko abokan zama su ƙi ka.
Kar su zama abun nuna.
Yawwa, to al'ada tana da tasiri, addini yana da tasiri. To a yanzu a duniyan da muke rayuwa, sai mafi yawa abin da aka shafi haɗaka ta duniya, sai ana so a jefar da addini, ana so kuma a jefar da al'ada. To shi yasa sai muka tsinci kanmu a halin da muke ciki, rashin tarbiyya da kashe kashe, zub da jini, ba tare da wani da zai iya magana cewa yaran nan da ake kashewa, tsoffin nan da ake kashewa, gidajen nan da ake rusawa, ɗabi'a da addini bai yadda da wannan ba. So babu wannan. Kowa kawai yana gani idan zan samu wani abu ko za a bani mafaka a wata ƙasa mai girma, a bani daloli, to zai iya ma kowa sharri, zai iya ma kowa ƙarya, zai iya kashe kowa, zai iya cin mutuncin kowa, saboda babu wani da yake abun a addini da yake itikadi a kansa cewa a sakamako za a saka ma wannan mutum. Sannan babu wata al'ada da yake girmamawa da in ka yayi wannan dangi za su taru su ce abin da kai ba daidai ba. To shi yasa duniya suka zama haka in muka ɗauki tarbiyya a duniyance. Wannan shine dalili. Dama abubuwa guda biyu, alwazi addini, sai al'ada. To shi yasa sai aka ƙoƙari aka zare ma mutane al'ada. To shi sai aka bar mutane ba addini, ba al'ada. To me ke controlling ɗin mutane? To al'ada tana da tasiri a rayuwar al'umma. Akwai ƙabilu da na sani a ƙasashe ko wasu ƙasashe, idan misali aka auri mace, sai aka wannan budurwan ta taɓa saduwa da wani, za a dawo da ita gida. To kowane gida za ta kiyaye budurcin 'ya'yanta. To duk abin da zai samu 'yan mata su zama sun shiga baɗala, gida za su tsoron, saboda ran da miji ya aure ya sadu ya gano ta taɓa saduwa da wani miji, to za a dawo da ita. In ka dawo da ita kuma, ba wanda zai sake aurenta a wannan dangi. Sannan kuma gidan nan ta samu tabo kenan. To kaga wannan al'ada zai sa a kiyaye wannan mutunci na 'ya'ya mata.
Tabbas.
Na'am.
Na'am. To akarmakallahu, kasancewan kayi magana akan abin a dunkule har ila yau, idan muka auna shi a matsayin tarbiyya ɗin da ake faɗa, shin an samu ci gaba ne ko an samu ci baya? In an samu ci gaba na tarbiyya a duniya ɗin gaba ɗaya har ila yau, ta ina da ina ne aka samu ci gaba na tarbiyya, wato da addini kenan, haɗa tarbiyya da addini? In kuma ci baya ne, kamar yadda ka faɗa, ta wasu ɓangarori ne kake ganin cewa an samu ci baya na tarbiyya ɗin har ila yau da addini a duniya gaba ɗaya?
So abu ta ɓangarori guda biyu. A ɓangaren addini, yaɗuwanta, yaɗuwan addini, an samu ci gaba.
Alhamdulillah.
Amma aikata abin da addini yake karantarwa, ɗabbaƙa addini, an samu ci baya. Kaga ɓangarori guda biyu kenan. Addini yana ƙara yaɗuwa. Yana shiga lunguna, yana shiga ƙasashen Turawa, ana musulunta. Kaga nan ta wannan ɓangare addini ya ƙara faɗaɗa. To amma kuma aikata shi a yadda yake bin karantarwan addini Kullum ƙara ja baya yake. Wannan kenan. Sa'an nan ita in aka zo a ce a tarbiyya, tarbiyya kan gaba ɗaya baya ake yi.
Subhanallah.
Gaba ɗaya, saboda wa'ancan dalilan da na faɗa a duniyance. Babu wani lokaci da ake yanzu samu wato taɓarɓarewan tarbiyya a kowane ɓangare, a kowane yanayi. Misali, in ka ɗauki matakaiya na mutane gaba ɗaya, a ɓangaren malamai, ko ɓangaren masu kuɗi, ko ɓangaren masu mulki, ko ɓangaren talakawa, ko ɓangaren matasa, ko ɓangaren mata, ɓangaren maza, sai ga gaba ɗaya tarbiyya ƙara taɓarɓarewa take yi a kullum, baya baya take yi. Kuma wannan gaskata wato hadisai da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama ba za ta tsayu ba sai akan asharar mutane, wanda mutane ne kamar a ce sai akan mutanen banza. Kuma alamu ne na tashi alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana sai an ce a gari kaza fa akwai wani mutum mai amana, mai ɗabi'u kyawawa a gari kaza, wanda ya kamata a kowane gida ne akwai wannan. To sai yanzu a gari ake nuna shi. To in ka kalla misali a yanzu, mu yi misali, mu ɗauki a Najeriya, mun yi shekaru tun daga 1999 muka samu mulkin demokuraɗiyya. Daga ciki an samu gwamnoni, an samu ciyamomi, an samu kansiloli, an samu senatoci na da manya da ɗan rep, an samu na jihohi, an samu shugabannin ƙasa da kowa da kowa. Har yanzu misali ka ɗauki tun da aka fara, in za ka tattara a jihohinmu 36 har da Abuja, wanda suka yi senatoci da ciyamomi da kansiloli, ba sa kasa mutum dubu dubu wani abu da yawa. To amma har yanzu za ka ɗaga mutum ɗaya daga ce wannan shine za a nuna yatsa cewa mun samu mutum ɗaya wanda yake amintacce 100% da yanzu za mu iya danƙa masa ƙasa, kowa ya kwanta ya yi bacci yana gani zai iya abun saboda abun da ya yi a baya. Har yanzu ba mu da wannan. Ka dubi yawan categories ɗin mutane da suka riƙe mulki ta siyasa wanda zaɓen su aka yi, amma sai a yanzu in ka ce to ka nemo mutum ɗaya, Malam Usman, wanda za ka yi rantsuwa ko kuma za ka ce ka gwada shi a amanansa 100% da ya hau mulki ya yi abin da ya kamata a amanance, sai ka rasa. To wanda zai nuna maka kenan ƙarancin ita, na yi wannan ne a matsayin misali don ka gane in aka samu mutum misali 1000 kawai a ce su riƙe mulki, har yanzu ba mutum ɗaya da za ka nuna ka ce wannan dukkanmu mun yadda misali zai yi amana, zai riƙe wannan amana. To kaga kenan amana ta yi karanci, san kuma ci gaba ake yi kullum. To wannan gaskiya a ɓangaren tarbiyya an samu ci baya sosai sosai saboda dalilai na rayuwa na yau da kullum, wanda kila za mu tattauna akan wannan.
Insha Allah, malam. Wato in na fahimce ka, duk da kamar yadda muka yi bayani a kai, za a iya cewa ilimi ya faɗaɗa. An samu mahaddata na Alƙur'ani, mahaddata na hadisi, an samu ƙarin malamai na addini, an samu ƙarin hanyoyi na yin da'awa da sauransu. Amma duk da haka akwai koma baya a ɓangaren tarbiyya har ila yau. To akramakallahu, a kasancewanku wanda kuke za a iya cewa hidimanku da ɓangaren da kuka fi shahara a kai ɓangare ne wanda ya shafi wannan tarbiyya ɗin da shari'a. A kwanakin baya ana iya cewa a jihar Kaduna an fuskanci wasu ƙalubale na 'yan tashin tashina, wanda ake kiransu da masu sara suka makamantan wannan, wanda hatta hukumomi na tsaro sun yi yaƙi da abin. A ɓangaren ku na malamai wa'inda kuka san hanyoyi na sasanci da sulhu da shari'a da tarbiyya, wani irin gudunmuwa kuka bada a wannan lokacin?
So alhamdulillah, a ɓangare wannan ɓangare ne mai girma wanda mun yi abin da za mu iya yi a wannan lokacin, wanda matasa da suka samu kansu a yanayi na wanda babu al'umman da take so ta samar da irin waɗannan matasa. So gwamnati ta yi nata ƙoƙarin ta fuskan abin da za ta iya yi. Muka ga cewa ba komi ba ne ake barin ma gwamnati. Ya kamata nau'i nau'i na mutane su shigo akan abin da ya musamman tsaro, akan abin da ya shafi tsaro. Kowane nau'i na mutane, kuma musamman mutanen da suke danganta kansu zuwa ga addini, suna da tasiri a idanun mutane.
Mutane suna ganin girmansu. To shi yasa muka shigo wannan ɓangaren ɗin na sulhu da kuma hana ta'addanci a cikin garin Kaduna, domin ya zama ruwan dare. Akwai wato wani take da suke da shi, shara. Shara in sun taso da shi, duk abun da suka samu, ko kaza ne ba sa barinta, mutane gaba ɗaya kawai kau da komi ake yi.
Shara na tsintsiya?
Da adda ake wannan shara, ba da tsintsiya ba, da adda da su gariyo, ta'addanci kenan. So har ma akwai wata Ramadan a ɓangaren Tudun Wada da sauransu, taken wannan Ramadan ɗin "No more tarawihi." Ba za su bari a yi tarawihi.
Ba za a yi ibada.
Sai an fara sallah kawai sai su yo kan masallata, mai gudu ya bar takalma, mai gudu ya bar waya, mai gudu abun nan, sai su yi ta sace-sace. So muka ga ba za a zura ido a haka ba, akwai mutane a bar waɗannan abubuwa suna faruwa a haka ba tare da a yi abin da za a yi, Allah zai iya tambayan mu. So muka yi ƙoƙari muka samu waɗannan matasa manyan su, muka tattauna da su, kuma suka ba mu haɗin kai, suka ba mu sunaye wasu wanda za mu nema, wanda idan muka nemi su, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Wasu ba sa ma Kaduna, sun gudu domin 'yan sanda, jami'an tsaro suna neman su, sa'an nan abokan faɗansu ma suna neman su.
Saboda ɓanna.
Saboda ɓannan da suka yi. Shi yasa ba zan manta ba da muka je wajen CP na wannan lokacin, ban so in kira sunansa saboda abin nan, muka ce muna so za mu yi, mun shiga wata haraka da za mu karantar da yara 'yan sara suka, 'yan shaye-shaye. Kuma da muka zo muka ga ba za su iya haɗuwa ba ma a aji a anguwa guda saboda gaba da ke nan, shine sulhu da ba sulhu. To mun sulhunta su. Bayan mun ce to kun yi sulhu, yanzu ku zo a yi karatu a aji, sun ce nan ma ba za su iya ba saboda 'yan sanda suna neman su, in suka gano inda suke za su iya kawo musu hari su kama su. Muka je muka gaya masu CP, aka yi mana eh gaskiya ne, sai ɗauko mana wani list, sunan wani matasa, wasu matasa, ya ce ga sunan ma, ce wa'annan umarnin da aka ba mu a kansu ba ma mu kama su ba ma, duk inda muka gansu kawai mu harbe su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kai sun kai kusan mutum 10 sha wani abu, manya-manya. So sai ce masa, Allah ya mai girma, ba ina koya maka tsaro ko wani abu ba, amma in zaka ba mu dama, mu muna da wata shawara wanda ba wannan ba. Sai ba mu dama muka yi magana cikin minti 6. Na ce masa waɗannan matasan da kake ganin su a yanzu, kafin su kai wannan matsayin akwai nau'i na ɓanna da suka yi suka kai wannan matsayin, shi yasa suka zama jagorori na waɗannan matasan, har sai kuma kuma kuka zama kuna neman su. To a yanzu sun kai wannan matakin, to akwai waɗanda suke tasowa a ƙarƙashin su wanda su ma suna so su cimma wannan matsayin. To kuma ba za su cimma wannan matsayin ba kila sai su yi irin ɓannan da waɗannan ɗin suka yi. Kuma yanzu yanayin da suka kai suna da tasiri, za su kira waɗannan matasan. A yau in kana so ka ga waɗannan matasan, ka samu ɗaya daga cikin waɗannan, zai tara maka su a cikin minti 30, wajen mutum 2000 su zo. Kuma idan suka taso za su yi wani abu, ya ce kada ku yi, ba za su yi ba, za su tsaya. Idan ya ce ku yi kaza, za su yi. To ina gani a ba mu dama mu zauna da waɗannan yaran, mu canza musu tunani, mu karantar da su. Kuma idan misali aka kama su ko aka kashe su, to fa ana buƙatan irin su ɗin da za su jagoranci waɗannan yaran. To kafin ya zama yana da control akan sauran, to shi ma sai ya yi irin ɓannan da wancan ya yi. To kaga ba mu yi komi ba, mun kau da ƙaya mun sake ga dasa wata ƙaya. Sai ce a ba mu dama mu dawo da su, mu zauna da su, mu bibiye su, kuma mu gaya masa yanayin da suke ciki. Daga nan sai mu samu in ma wasu suna shigowa daga waje sai a same su. Take ya ce wallahi ya amince. Kuma wannan bayanin da muka masa ya gamsu 100%, haka ake maganin tsaro. Ya ce yanzu kuna da asa, ya ce yanzu haka in kana son su a ofis ɗin nan za mu kira maka su. Ya ce wa'annan, ya ce su. Ya ce to abin da za a yi ba yau ba, muna da taro na security na 'yan sanda a gaba ɗaya jihar Kaduna, duk wani DPO, duk wani area commander, duk wani mai faɗa a ji a Kaduna, za mu yi a wuri kaza. Muna so ku kira mana yaran su zo don su gaskata abun da kuka gaya musu cewa kuna so ku nema musu sulhu da 'yan sanda. Haka muka kira su, sai da mutum kusan 67 suka zo, manya-manya, kowannensu wanted ne.
Inna lillahi.
Su suke wakiltan sauran yara. To alhamdulillahi suka zo, har ma ba zan manta ba, CP ɗaya ce ina wane, ya ce gani nan, ce zo nan, ya rungume shi, shi ya ce ka gode ma malaman nan, inda ka san umarnin da aka baka a kanmu A kanka kai, da aka ba mu a kanka, ce da baka abin nan yanzu, amma ga kai yanzu ina rungumar ke ga gode musu. So sai ma abin da CP ɗin na wannan lokaci yayi, kujerun da aka tanada ma manyan 'yan sanda, su area commander wane waye, manya, sai ce yaran su zauna a wuri, su 'yan sandan su koma a baya kujerun roba. Haka suka zauna, aka tattauna, aka yi komi. Muka ce to ga abin da muke so. Take ya ce duk wani DPO da yake neman wani a cikin waɗannan yara, ce a daina hunting ɗinsu, ce mu danƙa ma waɗannan malaman. Alhamdulillah, kuma aka samu nasara. Kafin wannan lokacin da suka yi sulhu suka zo, sai da suka yi buki na sulhu, suna rawa a tsakaninsu, ko ina Tudun Wada ya cika. Sai suka zo har ofishin 'yan sanda na Gidan Gayu. Shi DPO na ranar yanzu, na lokacin yanzu yana Lagos, ya zama babban ofisa. Abu ya ba shi mamaki, ga wane da wane da muka san ba sa ga maciji sun haɗe. Take suna tafiya, ya ce shi ma sai da ya shiga ya yi rawa, ya yi rawa, sai wajen CP. Ya ce ya ga wani abun mamaki fa. Ce yaran nan gashi sun haɗe sun kaza kaza, sai ce ai ni na san wanda suka yi aiki. Ina tuƙin mota sai na ga call ɗin CP, ce ina nake? Ni ce ina wurin, ce zo maza maza office. Na je na same shi da wannan da DPO guda biyu, sa'an nan da CPCID, DCCID, da DC operation, da DC menene, duk sun taru a wurinsa don ya nuna ma wannan DPO ɗin a waɗanda suka yi wannan aiki. Muka sami shi, ce to aikin da kuka yi ne, ya zo ne yana mamaki abin da ya faru. Ya ce amma ba ku gaya masa ba. Ce abin da ya sa ba mu gaya masa ba, tun da mun gaya maka akwai dabaru da muka yi amfani da su ya sa ba su gaya masu ba. Domin mun gaya musu watakila da haka ɗin bai faru ba. Muna so su gani aiki don su a tunaninsu abun ba zai taɓa faruwa ba. Sai ka ɓata ma kanka lokaci kake yi ma. So sai shi yasa muka surprising ɗinsu, suka ga abun ya faru. Don gobe in muka je wurin su, su ɗauka duk abin da aka ce za a yi zai yi. Don mun je mun samu mai ba gwamna shawara a harkokin tsaro a wannan lokaci. Muka ce za mu yi wannan aiki, ce ai ba za ku iya ba. Ce mun fara yin haka, ran da muka haɗa su da faɗa aka tashi. Muka ce to mu ba haka ba ne, za mu yi, kuma muka yi aka gani. To babban abun da ake shine wato magana, wato in za ka yi magana da mutum, ka yi magana da hankalinsa, da tunaninsa, shine babban abu. Kuma ya gaskata cewa abin da kake gaya masa ɗin da gaske kake yi, kana gaya masa har zuciya, ba cutansa kake so ka yi ba. To in mutum ya gano ka a haka ya yarda da kai, shikenan. Yanzu yaran nan suka ce kai, suka gaya mana ko kiran mu kuka ce ku zo a kashe mu, wallahi za mu zo. In dai kuka ce mu ba da wuya, za mu. To daga cikin yaran, alhamdulillah, wasu mun musu aure, har Kano muka je karɓo mata. Da an maida masa sadaki, an ce ɗan sara suka ba za a bashi ba. Muka je muka roƙi, muka ce ya shirya, yana ƙarƙashin mu, muka biya sadaki aka ɗaura aure. Yanzu yaransa biyu. Wasu sun koma kasuwancin su, da ba sa iya zuwa saboda abokan gaba ne suke dominating wannan wurin. Ana jiran su. Sun je yanzu sun buɗe kasuwanci suna yi. Wasu sun daina sun koma karatu, wasu sun fara aiki. Dukkan wata rana na zan dawo daga railway station, sai na tsaya a wani gidan mai zan yi sallah, sai ga yara kusan guda biyar. Ban ma gane su ba. Sai ba ka gane ba? Ce ni ne wane wane. Ai malam, abin da kuka mana yanzu kaga ni ne ina kula da gidan mai ɗin nan. Da aikin ku ne ya ba wannan. Ce ga wane, ce bari in gaya maka, in kira maka wane, shi ma har yayi aure yanzu, in ka gan shi ba za ka gane shi ba. Wallahi ban gane shi ba. Ni ce kai ne wane? Yayi ta dariya. Mun karɓo shi, mun same shi a police station, yayi kusan sati 2 a police station. Mu muka karɓo shi. Yace, na ce kai ne? Je kai ne? Ce ni ai yanzu malam alhamdulillah na yi aure, na yi komi. Ya zo da mashin ɗin shi irin roba roban nan. Gaye gashi nan. Da kuwa in ka gan shi malam, aka ce ka saye shi sisi ba za ka iya sayan sa ba. Suka ce to ai mu malam abin da kuka mana sai dai Allah kawai ke saka muku. So sun zama mutane, sun koma cikin jama'a, suna sana'o'insu, sun ce sun samu wato daɗin garɗin zaman lafiya. Saboda a lokacin su kansu suna neman junansu, jami'an tsaro suna neman su, mutanen anguwa ma suna neman su. To wani irin rayuwa irin wannan? To alhamdulillah aka samu wa'annan abubuwa. Inda muka samu akasi shine wajen samar musu da sana'u. Don mu abin da za mu iya yi kenan mun yi. To mun buɗe musu, sai da muka buɗe azuzuwa 15 a cikin garin Kaduna. Kowane aji ba a kasa mutum 60 zuwa 80. Akwai ajin da mutum 150 suke wannan ajin. Mu ke zuwa muna karantar da su a kullum, kowane sati sau biyu su kan taru. Har shi yasa da muka tafi da wata matar gwamna a wannan lokacin ta gansu, washe gari ta haɗa mu da mijinta. Ce ta ga abun da wannan abun dole gwamnati ta tsaya ta yi aiki a kai. Ta same su waɗanda da tana jin sunayensu, Ta san abunsu, ta gansu ga su a aji ana karatu. Ta ce, "Malam," muna fitowa ce, "Malam, zan haɗa ku da mijina gobe gobe." Kuma haka aka yi. Ta haɗa mu da mijin, mijin kuma har yanzu yana bibiyan abubuwan da muke yi. Alhamdulillah. So an samu nasarori da yawa. Shi yasa malamai suna da tasiri a al'umma in suka yi da gaske. Kuma abin da na kula da shi, duk mafi yawa, wato 'yan sanda in suna hulɗa da malamai suna jin daɗi. Za ka ga ko da suna wasa da case, in suka ga akwai malamai, sun san da wannan case ɗin, za su tsaya su yi gaskiya, su nuna su ma masu gaskiya ne don a tafi tare. So wannan ya yi tasiri sosai sosai akan wannan. To shi yasa, to kuma da muka bincika muka gano me yake kawo taɓarɓarewan tarbiyya a wannan yaran, don mun yi form kusan 2,000 an cika. Muna tambayan mutum sunansa, sunan mahaifinsa, suna tare tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa, misali auren yana nan ko an rabu. Bayan in auren yana nan, ana tare, kana samun wurin kwana a gidanku? Don kawai tick za ka yi yes or no. Akwai inda aka sa yes, idan yake da aka sa no.
So kaman questionnaire.
Yawwa, questionnaire ne. So sai mu je kuma bayan haka, kana samun cin abinci sau uku a gidanku? To wa'annan nan ne muka gano matsaloli, muka gano to ashe mafi yawan matsalolin tarbiyya shine wato yanayin yadda muke rayuwa. Mutum kila ɗaki ɗaya ne da falo, ya yi aure, ya hayayyafa. To shi yana ɗaki, yara suna falo, ko kuma ɗaki ɗaya ma ba falo. To ran da yaran nan suka yi daga shekara 7 suka san mu'amala, suka yi gano mu'amala tsakanin mata da miji, to shi fa wannan miji yana so ya su bar masa gida. Kaga in za su bar gida, bai da inda zai provide musu inda za su kwana, sai je su nemi wurin kwana. To daga nan shikenan sai ga abinci ma daga waje suke nemowa, kwanansu daga waje suke nemowa. To da ƙarshe abin da zai faru kawai sai dai a zo masa da yaro ko ya shaye shaye ko ya sari wani ko abin nan. Da yawa da muka bibiye su sai muka ba su da wurin kwana a gidajensu, ba sa samun abinci sau uku a gidajensu, gashi kuma ba su yi karatu ba. To ina tarbiyya?
Babu shi.
Babu tarbiyya. To wannan shine babban matsalolin da muka gano daga cikin abin da ke abin nan. Shi yasa wato tsari na auratayya ya kamata ya zama akwai control a ƙasar mu in muna so a zauna lafiya a ƙasar nan. Dole ne, saboda ba a bari mutane su yi ta hayayyafa yara suna tura su titi, ina tarbiyyantar da su. Dole a samu uba shine babba wanda ke tarbiyya. Shi yasa aka ce daga shekara 7 ana so uba ya ɗauki tarbiyya, ba uwa ba, ko da rabuwa uba ya ɗauki. Don lokacin da yaro yake buƙatan gyaran jiki, to sai ce uwa ta ɗauka da tausayi. Iya kai 7 yana buƙatan jan ido. Kul bari ya san cewa akwai abu mai kyau, akwai mara kyau, wanda uwa kuma ba za ta ba da wannan abubuwa ba.
Sai uba.
Mu muna da wani karin magana, wato muna cewa na madujo, wato da Fulatanci ne. Wato mutumin da mahaifiya ta tarbiyyantar da shi zai ƙoshi da tuwo, amma ba zai ƙoshi da hankali ba. Eh, to kuma haka ne ɗin. To dole shi yasa namiji sai ya shigo. To lokacin da ya zama ba ma uwan, ba mijin, ba baba, to kenan titi zai tarbiyyantar da ti. To duk abin da tunaninsa ya bashi mai kyau ne a wurinsa zai yi. Saboda lokacin ba wanda zai nuna masa kaza da kyau fa, kaza ba kyau. Tunaninsa ne kawai zai gaya masa. To kaga tunani kuma na yaro, mutum da yake tasowa, zai sha'awar wani abu, cewa zai ɗauki kayan wani mana, ko ga lemu can in je in ɗauka, ko a gona ne misali, bari in je in ɗauka. To in ba wanda zai kai mashi wannan abun ba kyau, zai je ya ɗauka shi. To daga nan, daga nan, daga nan, daga nan, shikenan sai ga ya zama babban abun nan, abin nan, bala'i ko kuma babban matsala a anguwa, a layi, har ya zama na gari gaba ɗaya. Eh, waɗannan su ne babban abubuwa. So da muka samu wannan, alhamdulillah, mun samu nasarori masu yawa, wanda har yanzu aikin yana nan yana ci gaba.
Na'am, na'am.
Insha Allah.
Malam, za mu je ɓangaren nasarori. Har ila yau mun san cewa mafi yawancin lokaci mutane suna bibiya abubuwan da ya shafi social media da wasu abubuwa, yanda yanzu mafi yawancin abubuwa a waya ake. Za a ga wasu abubuwan tashin hankali da sauransu. Malam, a wannan tsawon lokuta da kuka yi na irin wannan hidima na gwagwarmaya, wasu misalai ne, wasu abubuwa wanda za a iya badawa dangane da tarbiyya wanda suke masu tada hankali ko ban al'ajabi, wanda mutane za su gane lallai irin wannan abun?
Abu biyu ne abin da ya bani tsoro, kuma na ga cewa muna cikin damuwa. Daga cikin waɗannan yaran ɗin da muke tare da su, mun samu wani gida a nan cikin garin Kaduna, ina ganin a 'Yan Tukwane in ba na manta ba, wanda wani yaro daga cikin yaran nan marasa ji ya je ya tsokano wani abu, ya tsokano 'yan abokanansa, ya gudo ya faɗa a gida, suka biyo shi gidan, suka kashe mamansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Suka kashe ‘ya'ya guda biyu tagwaye 'yan wata 6, ‘ya'yan yarsa ta kawo ziyara wajen mamanta.
Yarsa daga wani wuri.
Daga wani wuri ta zo.
Aka kashe waɗannan yaran ba su wuce wata 6 ba. Aka kashe ita kakan yaron, shine maman wannan yaron. Aka ƙona gidan.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Saboda irin waɗannan abun nan ɗin. Wannan abun yana daga cikin abun da har yanzu nake gani abun tashin hankali da ya tada mun hankali akan wannan abu. Yara tagwaye ƙanana shekara wata 6, wani ya zo ya hallakar da su saboda irin waɗannan abubuwa, rashin tarbiyya. Abu na biyu, mun samu wani case na wata mata da wasu yara cikin waɗannan yaran. Yaronta yana prison. Ta zo ta samu, dama mun san da yaron mu, ta same mu tana so gashi, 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 muka bibi maganan yaron. Sosai muka tara su mata su uku da mu kusan mu huɗu, muna meeting da su akan ya za a yi a abun nan. To bayan mun gama meeting sai na ga ɗaya tana nuna ɗaya ce, "Gaya masa mana, gaya masa mana." So sai ita mai yaron da yake prison ɗin sai ta ce, "Malam, ina da damuwa fa." Muka ce, "Me damuwanki, malama?" Ta ce, "Ina da yara guda shida. Yaran nan guda shida, tun da na haife su, su shida ɗin nan, bayan na haifi na shida, babansu ya sake ni. Malam, ce tun da ya sake ni, da cinsu da shansu da kuma wurin kwanansu, lafiyansu ba ruwan." Sai ce, "Banda wannan da ke prison, malam, yayan wannan ɗin yanzu haka ya haukace, ba mu san inda yake ba saboda shaye-shaye." Ce, "Malam, in ka ga ɗakin da nike kwana, haka bai kai," ta nuna wani wuri, ce, "Ba na iya, da sun girma dole su fita, ban san inda suke zuwa suna kwana ba." Ya ce, "Malam, ba mutumin nan bayan ya sake ni, ya mun haifi shida, ya sake auro wata mata, ya haifi shida da su, ya sake sakinta, ya sake auro wata, ya haihu da ita, ya sako." Ce, "Malam, a dunƙule sai da ya aure 12. Yanzu haka babu yaro guda ɗaya da yake tare da shi cikin yaransa.
A ƙarƙashin shi.
A ƙarƙashinsa. Na ce, "Wannan mutumin yana da rai?" Ta ce, "Yana da rai." "Ina yake?" Ce, "Wuri kaza." "Me sunansa?" "Wane." Na ɗauki abokanai na. Wannan duka ba shine abin mamaki da zan kai ka tukuna ba. Na ɗauki abokanai na mu uku muka je a mota. Muka je, "Kai ne malam wane?" "Eh." Muka gaisa da shi, "To Allah muna so ganin ka, shigo mota." Ya shigo mota, a baya su biyu, duk mu uku muka je, mu kuma a gaba mu biyu. "Kai ne wane?" "Eh." "To Allah ka san yaro wane wane?" Ce, "Eh, eh." Zaffa. Ce, "Baba, kana da aure?" Ce, "A, ina da aure." Ce, "Kai, na yi aure da yawa." Ce, "Auren ka nawa?" Ce, "Ya yi aure 12." Ina abin alfahari abin sa. "Ka yi aure 12, masha Allah." Ce, "Yaran ka nawa?" Ce, "Yara na 24 a mata daban-daban." "24?" Ce, "Eh." Ce, "So ka, don Allah za ka iya lissafo mana su?" Ce, "Eh, ƙwarai kuwa." Ya fara lissafi, daga ƙarshe a guda huɗu ya ƙare. Bai iya lissafa sunayen sauran yaran ba. Ka gane? Bai iya lissafa sunayen sauran yaran ba. Ba nan yake baka mamaki ba tukuna. Muna cikin wannan, mu mun zo ne mu masa nasiha akan yaransa.
Na'am.
Ya haifa ya abu nan, sai ce yana ma da damuwa fa. Ha, ce bai damuwanka ba? Ce yanzu ta 12n da muke tare da ita, mata na ɗin nan.
Na'am.
Na sake ta.
Kuma.
Ina so ta fita mun gida, ta ƙi ta fita mun gida in auro wata. Don Allah ku je ku zo ku taya ni ku sami ku mata nasiha ta fita ta bar mun gida na in ƙaro wata. Eh, tunda ya sake ta. Ya ɗauro ta 13 kenan. Wannan fa ni mu aka gaya mu, wannan ba tatsuniya ba ne. Kuma mutumin yana nan, amman kwanaki kamar na ji ya rasu. Allah ya ji kansa.
Amin ya
Wannan abun da ya faru kenan a gabana kenan, kaga yana da yara 24, bai san cin su ba, bai san shan su ba, ya haife su, ya sake auro ta. Wanda ya auren yanzu haka ya sake ta, ita ma yana so ta fita gida, ita ta ce ba za ta fita, za ta kula da yaranta, yana so mu je mu fidda mun ita.
To ƙarshe ma malam bai san sunan su
Bai san sunan su ba. So a haka wannan abu ya tada mu hankali. Abu na biyu daga ciki, mun samu yara ƙanana ɗan shekara 7, manyan yaran da kuke gani criminal ɗin nan, suna da yara da suke musu security fiye da yadda security suke securing ɗin kansu. Za su sayi ƙaramin waya su samu yaro ɗan shekara 7, 8 zuwa 10, cewa a layinmu in ka ga wani wanda baka sani ba ya fito, maza ka buga mun waya ka gaya mun. Yaro yana wasa da ƙasa baka sani ba, kun shigo layi za ku je ku kama wani, kawai dama yana sai ya bugo, to ga wasu nan sun shigo suna layin gidan su wani, sai ya balle da gudu. Shi yasa a yi yadda za a yi a kama, sai a rasa ina suke samu wa'annan. Suna nan suna training wa'annan yaran. To wa'annan yaran nan gaba su ne kuma suke zama wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
To duka shi yasa duk abin da muka nuna ma 'yan sanda kenan. In ba a yi maganin wannan abun ba, wa'annan yaran masu tasowa sai sun fi wa'ancan hatsari, domin suna training yara fiye da yadda su aka yi training ɗinsu.
Shi yasa bai kamuwa. Yaro sai ka ga an tafi an yi wasa, an gama da, wato an je an yi sharholiya, matasan su masu abu, an gama komai, an ɗauke shi, za a je aje shi a gida inda zai kwana, gidansu ko gidan da zai kwana. An tafi, suna tafiya sai ya tsallake je wata gida ya kwana, bai taɓa kwana a wannan gidan da aka san cewa an sauke shi a wurin. Saboda abun nan, ka duba yadda suka kai yanayi na securing ɗin kansu da ƙananan yara. Sa'an nan ko da an ce an je wajen 12 an kai shi gida, sai da safe dai safe suna fita sai ya tsallake sai ya je wata gida ya kwana, bai kwana a wannan gidan saboda bai yadda da kansa ba, bai yadda da ma har waɗannan, yana gani za a zo a nemi shi, ashe mun sauke shi a gidansa na wuri kaza ko a gidan su wane. Haka to kaga duka waɗannan abubuwa wani abu ne da za ka gane yanayin yadda waɗannan mutane, to in ba a yi a hankali ba, to shi yasa za ka ga wasu lokuta sun fi jami'an tsaron ma zama wato ƙwarewa akan a yadda za su yi securing ɗin kansu mafi yawa.
Saboda sun ɗauki rayuwar da gaske suke, shine rayuwansu gaba.
suna da gaske Rayuwansu suna yara wasu waɗannan dabarun duk an nuna musu shi. So wannan yana daga ciki.
Malam, na san an yi hidima ko ana kan hidima za a ce dangane da wayannan ƙudurorinku da abubuwan da kuke gabatar na ci gaban al'umma, wanda ya haɗa da hadda shiga ƙauyaku wanda suke dajika a ƙasa gabaki ɗaya. Ana iya cewa malam, wani abu ne kuka yi karo da shi wanda suke masu sosa zuciya da kuma tada hankali a irin wannan wuraren?
So kamar yadda na faɗa, abubuwa da masu tada hankali suna da yawa sosai sosai. Mafi yawa wato na faɗi abubuwan da ke ɓata tarbiyya, da ke taɓarɓar tarbiyya. So kuma mutane kafin a zama mutane da suka san ya kamata, ana buƙatan abubuwa guda biyu manya-manya. Na farko ana buƙatan ilimi, ana buƙatan jagora. So mafi yawa mutane mu da suke rayuwa a dazuzzuka kamar Fulani ba su da waɗannan abubuwa. Mun kula ko da dabbobi misali in za su ƙetare rafi, komai girman rafin, komai zurfinsa, idan suna da saniya da za su jagorance su ta ja gaba, to duk zurfin rafin za su iya tafiya. Daga lokacin da suka rasa jagora aka shiga ruwa, jagoran ta yi haka, ta yi wani abu, ta kasa jagoranci, to sai su yi ta dameji a wurin, sai su yi ta mutuwa. Wanda za ka ga ɗan rafi kaɗan sai ga shanu da yawa sun mutu saboda ba su da jagoran zai ce ga inda za mu nufa. To mafi yawa 'yan uwanmu abokan zaman mu, 'yan uwanmu Fulani sun shiga wannan damuwa. Ba su da ilimin, ba su da jagora. Jagororinsu yanzu wato suna da, akwai wani karin magana da suke yi, wai kowane bafil yana da arɗo. A magana, ma'anan yanzu kaman a ce kowane abin nan, a icce, gindin icce yana da nashi arɗo. Saboda da can kafin ka samu Arɗo shine jagora, wato mutumin da ake naɗawa ya zama shine jagora.
Malam, me arɗon?
Da a jiha gaba ɗaya sai ga arɗo guda ɗaya ne. Amma yanzu kowane lungu akwai arɗo. To kuma shi wannan arɗo ɗin kuma an naɗa shi ne arɗo da shi ake amfani da shi a cuci 'yan uwansa Fulani. To sai Fulani suka rasa yadda za su sa kansu. 'Yan uwansu su cuce su, jami'an tsaro su cuce su, to kawai saboda ba su da wannan jagoran. To wannan abun yana tada mun hankali gaskiya in na tuna shi, na kalli yanayin mutane mu yadda suke rayuwa a dazuzzuka, mafi yawa ba ilimi, ba karatu, ba komi, saboda da yawa ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa komi. Idan muka je muna musu da'awa, ina gaya musu tun kafin wannan abu, ina gaya musu cewa in suka ci gaba da irin wannan rayuwa, a nan gaba za su yi mamaki. Na farko shine kiwon nan da suke gani suna tinƙaho da shi, lokacin sa zai wuce. Sa'an nan abu na biyu, Bafulatani ya shiga gari ya hau mota ya je inda yake so a Najeriya, lokacin nan zai zo ya wuce shi ma in ba su ɗauki mataki ba.
Za a daina.
Za a daina saboda yanayi yadda suke rayuwansu a dazuzzuka da suke ba su da ilimi, ba su da karatu. So waɗannan abubuwa suna da abun da yake tada mun hankali mafi yawa in na tuna. Shi yasa muka shiga yanzu a wasu wurare, alhamdulillahi, mun samu mun gina musu makarantu, mun gina musu masallaci, muna tura musu malamai a kullum suna karatu, suna ta kuma ganewa. To sai ga mafi yawa duk wanda suka zo wannan yankin, sai ga su ma sun saje da waɗannan da suke karatu ɗin, maimakon su yi wani abu daban. Shi yasa a ɓangaren yankin nan sai ga an samu sauƙi saboda sun zo suna samun ilimi, suna samun ana wayar musu da kai a kowane lokaci. Amma waɗanda suka shiga wurare, suke wurare inda ba a ilmantar da su, to za ka ga su ne nan ne ake samun damuwowi da yawa wanda Rashin ilimi da kuma rashin jagorori shine ke sa su wa'annan damuwoyin da yawa. Sannan kuma za ka ga mafi yawa su jagororin su cuce su a wasu ɓangarori, su ma jami'an tsaro. Da abin da muka sani, in aka yi ɓanna misali, manomi in ya zo ya ga Bafulatani, sandansa zai karɓa, Bafulatani ma zai bashi sanda. Me yasa zai bashi sanda? Ya zama shaida wanda zai kai gida a gobe cewa wani ya mun ɓanna. Shi ma wani ba zai yi musu ba, amma yana ganin in bai bashi sanda ba ya tafi ya ce wani ne, ina hujja? To ga sandansa nan. Sai ya tafi da sandansa, da an gani, eh, wannan sanda wani, so ya yi mun ɓanna. Sai wai ce to a zo a zauna a sasanta, ya za a yi, za a yi take, sai a sasanta, a bashi fura ya sha, ana bashi fura yana sha, sai yana cewa wata rana ya yafe. Saboda ya ce ai wannan tsautsayi ne, mun daɗe muna tare, ba komai, ba komai, kaga magana ya ƙare. So abun yanzu ya sake juyawa, abu kaɗan sai a ce hukuma ta shiga, abu kaɗan an gaya ma arɗo, arɗo yana shiga, shi kuma yana dama abin da aka naɗa shi da shi, abin da ya sa yake nemi arɗo ne saboda yana samun abinci a wannan ɓangare. To sai ya zama wato mutanen da suke rayuwa a irin wannan wurare ba su da wani wanda yake wato karɓo musu haƙƙinsu a lokacin da ake so a cutar da su. Babu wanda zai gaya musu wannan abun da kuke yi ba daidai ba ne in suna yi abun da ba daidai ba. A'a, to wannan yana da cikin tashin hankali da duka ƙasa ya kamata ta damu da wannan abu. A samu yanzu muna da wani tsari in Allah ya yarda da muke so mu yi, wanda na yi proposal ɗin kuma za mu tura ma hukuma na wannan, za mu fara shi a jiha ɗaya. A jihan tana da cikin jihohi da suke da Fulani da yawa kuma suna da kasuwannin shanu. Muna so mu yi abin da ake kira dokan ta ɓaci kan ilimin 'ya'ya makiyaya. Duk wani Bafulatani da kawo saniya guda ɗaya sayar, cikin wannan saniya akwai abin da za a cire a sa a wannan asusu domin a gina ma Fulani makaranta. Mun fara wannan tsarin kuma mun gani zai yi tasiri sosai sosai. Muna da matake da muka masa a Fulatanci. Mun tattara Fulani, alhamdulillah sun gamsu. In mun na ga a wata ƙasa, Botswana, lokacin da suke neman su gina jami'a ba su da kuɗi, shanu suka tattara, kowa daga gidansu ya kawo saniya ɗaya. Yanzu jami'a tana nan tana karantar da 'ya'yan ƙasar gaba ɗaya kyauta. So mun yi niyya mu ma za mu yi wannan, za mu yi wannan jihan zone uku. A kowace zone sai mun gina makaranta wanda sai irin ta a wannan jihan, kuma da wannan abun nan. Mun yi lissafi, akwai kasuwan da kowane rana aƙalla akan ba a kasa shanu 1000 da ake kawowa a sayar, kuma duk Fulani suke kawo su. To kowace saniya aka saida akwai kaso da za a cire ma wannan asusu domin a yi ma 'ya'ya Fulani makiyaya, a gina musu makaranta. So mun yi nisa a wannan project ɗin, in Allah Maɗaukin Sarki ya yarda. To zai zama kaman wannan jihar zakaran Dafin gwaji ne.
gwajin dafi. Gwajin dafi
gwajin dafi a wannan jiha in Allah ya yarda. Saboda kowa yanzu ya gano ilimi shine komi. Shi ke sa wato duk wani ci gaba da mutum yake nema a duniya, in baka da ilimi to ba inda za ka kai. Na'am.
Na'am. To malam, dama na so in ce ɓangaren abubuwan da ya shafi gina rayuwa da makamantan da ka kawo makarantu, muna kyautata zaton kila babu su, abubuwa da ya kamanci borehole da sauransu, makamancin irin wannan na gina rayuwa a dajijjika ɗin su, wani fama suke yi ko wani cikin yanayi suke na wannan ɓangarorin?
So gaskiya suna buƙatar waɗannan abubuwa, amma ka san komai na buƙatar kuɗi. Tafiyan ma ita zuwa daji ita kanta tana buƙatar kuɗi, musamman halin da ake ciki a yanzu. Mu dai kamar yadda a ɓangaren da nike, alhamdulillahi, mun yi waɗannan abubuwa da yawa. Yanzu makaranta mu muke so mu gina azuzuwa manya-manya a wannan wurin, bayan akwai rijiya da aka gina musu, akwai masallaci da aka gina musu, har akwai na Juma'a, akwai kuma na khamsu salawati rugage. Yanzu akwai makaranta kuma da aka dasa, ana nan za a gina ta a wannan yankin don a samar da ilimi. Don a wurin su ruwa ba shine damuwansu mafi yawa ba. Kuma inda suke ba ma wuta, amma a masallacin da ni wanda ni na gina musu a wannan wurin, har da sola an kai musu. Kuma 24 hours suna samu. Yanzu za ga daga wurare da yawa ana kawo caji a wannan masallaci. Wannan ni ne na gina wannan masallaci. Akwai, zan iya tura maka bidiyo yadda farko kafin mu je inda muka samu yara sun kai kusan mutum 500 a gindin bishiya suna karatu, ana karanta da su Alkur'ani. Muka ce da muka kai ziyara ta farko kenan. So muka na sa a social media, aka sayi Alkur'anai. The next muka kai musu muka raba. The next aka ce za a gina, akwai don sun yi musalla, sun zagaye shi da duwatsu, aka gina musu masallaci a wurin su, kuma aka gina makaranta a wannan wurin ɗin. Duka akwai bidiyoyi na wannan wurin, har da sola, duk zan turo maka ka gani, insha Allah. So wannan muna nan muna Ƙoƙari mu ga yadda za a yi wannan. To yanzu shine muka ɗauko project wanda zai zama na jiha gaba ɗaya, kuma wanda zai ɗauki manyan makarantu kusan guda uku wanda za su zama standard da za a karanta da 'ya'yan Fulani makiyaya kyauta daga cikin dabbobin da suke kawowa su sayar. Don duk wanda ya sayar, ka sayar da saniyanka misali 500,000, 300, ka ɗauki 2,000 ka bada don ɗanka ya samu ilimi, ba zai zama wani abu ba. To duka wannan mun tsara, kuma insha Allah muna nan mun fara, za a yi wannan project ɗin.
Malam, wannan abu ya yi kyau, Allah ya sa albarka.
Amin, amin.
Za a iya cewa to akwai wani abu na sha'awa wanda malam ya tarar a daji wanda zai iya gaya ma masu kallon mu, wanda ya barke ka, akwai baka sha'awa, ya baka al'ajabi ta ɓangaren
So abun rayuwa a daji kullum ko lokaci akwai sha'awa. Misali, ko da 'ya'yan itatuwa da za dinga gani a daji ka ci, ka ɗauka kana sha, za ka ga abun sha'awa ne sosai sosai. Sannan in ka je da daddare misali ka kalli sararin samaniya, ka ga taurari da Allah yake ya sanya taurari su zama zinatan, ado. Wannan abu wata ran da na je wani ƙauye sai da shi kai kun ji daɗi. Dubi yadda kuke kallon taurari, na ce wanda ke gari bai san waɗannan abubuwa ba. Ga iska mai daɗi muka muna kwance da na je wani wuri. So waɗannan abubuwa duk abun sha'awa ne. Kuma in ka ga rayuwansu cikin sauƙi, abubuwansu yadda mu muke ta damuwa da wasu, sai ga su ba su da wannan matsalan damuwoyi misali na rayuwa na yadda sai ka yi kaza, sai ka ci kaza, sai ka sa kaya iri kaza. Sai ga simple rayuwa, shi ma kansa yana ƙara mutane, wato mutum ɗan sha'awa a rayuwa a daji sosai.
To malam, mun so mu gangara, amma yanayi na lokaci ba zai ba mu dama ba. Muna fatan insha Allahu a wannan tattaunawa za mu ci gaba tattauna da kai malam, in ka samu dama. Muna fatan za ka sake dawowa a cikin wannan tasha na Tauraruwar Arewa TV, tashar haskaka al'umma. Malam, ka ƙara fahimtar da mu na abubuwan da shafi tarbiyya. To masha Allah.
Allah ya kai mu.
To amin ya rabbil alamin. To masu kallon mu, duka duka abin da za mu iya kawo muku kenan, kasancewan yanayi na lokaci, amma insha Allahu muna fatan malam zai kasance tare da mu. Har kullum sunana Usman S Muhammad S, tare da ni da wanda muka tattauna tare da wato Sheikh Salihu Muhammad Yakub, wanda ya kawo mana wannan tattaki har tashar Tauraruwar Arewa TV, kuma ya kawo manya-manyan bayanai akan abin da ya shafi tarbiyya da ci gaba na al'umma. Da wannan ne nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku ci gaba da subscribing da comment, muna jiran comments ɗinku. Sai wani lokaci, assalamu alaikum.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.